Honorable Ibrahim Ali Namadi Dala, tsohon kwamishinan sufuri, gashi yau kun gudanar da taron masu ruwa da tsaki a ƙaramar hukumar taku. Shin me wannan tattaunawa ta mai da hankali haka?
To, alhamdulillah rabbil alamin, bisa umarni daga mai girma jagora, mai girma gwamna, da kuma taron da aka yi na haɗin kai tsakanin jagororin jam'iyyar APC da ita gwamnatin jihar Kano da mai girma gwamna. Wannan taro da aka yi shi ya ba da damar cewa kowace ƙaramar hukuma ta je ta zauna domin a harmonizing da mu ɗan jam'iyyar NNPP da muka da wannan jam'iyya ta APC, domin juna a sa da zumunci, a tattauna cewa lallai yanzu mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mun zama duka gaba ɗaya 'ya'yan wannan ita jam'iyya ta APC. Wannan shine dalilin da ya sa yau a ƙaramar hukumar Dala aka kira wannan taro na masu ruwa da tsaki domin a zauna a tattauna, kuma alhamdulillah an yi wannan tattaunawa, an tashi lafiya.
Mun ga wasu ƙananan hukumomin gashi ana ta yaga rigar juna, ba mu sani ba nan ya lamarin yake.
To, mu dai alhamdulillah a Dala gaskiya an yi wannan taro lafiya, an tashi lafiya. Saboda duk mutanen nan da muka haɗu ba yau aka fara ba, an haɗu da su a mabambanta lokuta a cikin jam'iyyu daban-daban, kuma yau aka ƙara zuwa aka haɗe. Saboda haka mu siyasar mu ta Dala siyasa ce da muke girmama juna, illa bambancin jam'iyya baya sa mu zamto muna cin zarafin juna. Kusan duk wanda ya taru ba wanda yake jin kunyar wani cewa a lokaci kaza wane ya mun ba daidai ba. To, alhamdulillah mun yi taron nan cikin kwanciyar hankali kuma an tashi cikin kwanciyar hankali.
Kuma kuna ganin zama ku da waɗanda suke cikin jam'iyyar APC idan an nutsa zai yi kyau kuwa?
To, ai gaba yanda nake gaya ma, dama duk mutanen da suke daga cikin su muke muka rabu, kuma yanzu aka zo aka haɗu. To, ba wasu bakin fuskoki bane ko wasu bakin mutane ne. Mutane ne wanda mun san su, kuma ana zumunci, kuma ana yin abubuwa tare. Saboda haka muna da kyakkyawan zaton cewa Allah yadda za a yi duka abubuwan nan lafiya har Allah ya kai ga ba mu nasara, mu zamto cewa mun ƙara kafa gwamnati a jihar Kano da ƙasa gaba ɗaya.
Ana ganin kaman akwai mabukata da yawa. Kana ganin idan an zo batun takara za a wanye lafiya a nan ma?
To, ai ita Mubarak, ita buƙata ko kuma neman takara halal ce, amma shi Allah ya riga ya gama fidda wanda zai ba, saboda haka za a nema wanda Allah ya ba. Kamar yadda kake faɗa, gaskiya ne muna cikin masu buƙata, amma buƙatar ka ba shi ne samun ka ba. Amma muna yi Allah kyakkyawan zato cewa duk waɗanda suke da bukatun nan za a yi lafiya kuma a gama lafiya, a samu fahimta, tunda kowa ya san Allah ne ke yi, kuma wuri mutum ɗaya ne, kowace irin buƙata ce zai tabbata. Saboda haka bana jin akwai wani abu da zai zo a ya raba kan al'umma.
Wani sako kuke da shi ga mutanen Dalan da ma jihar Kano?
To, sako da muke da shi ga mutanen Dala, kamar yadda suka sani, wannan gwamnati ta mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf gwamnati ce mai albarka da ta fito bujiro da abubuwa da yawa, wadda kuma a yanzu muna ganin shigar mu jam'iyyar APC, insha Allahu Rabbi, mu ma mun zama daga cikin jam'iyya, babbar jam'iyya wadda duk wani abu na more arziki da da ba a ba jihar Kano ba, a sanadiyar shiga wannan jam'iyya da yardar Allah za a samu. Sannan al'ummar jihar Kano su ci gaba da cin morar ita wannan alfanu na shiga ita wannan babbar jam'iyya. Saboda haka al'ummar karamar hukumar Dala da sani cewa mu ne dai wa'annan mutanen nasu waɗanda suke da aminci da mu, kuma insha Allahu rabbi gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da yin duk abin da ya dace ganin cewa ta kyautata al'ummar jihar Kano da ita ma karamar hukumar Dala gabaki ɗaya.